Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Ni da Ɗalibata. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa nan Sa'ade ta ja ta suka bar gurin, shi ma Sa Aliyu ya tashi ya tafi masjid. Zakiya ce zaune kan bed ɗinta tana jin waƙa a wayarta. Mubarak ya shigo ya zauna kan bedside ya kalle ta ya ce, "Sis, ya sunan yarinyar da kika ganta da Sa Aliyu a shopping mall?" Da mamaki Zakiya ta kalle sa ta ce, "Lafiya yaya?" Murmushi ya ce, "Ki amsa min tambaya ta." Zakiya ta ce, "Sunanta Hafsat." Mubarak ya ce, "To na ganta yau, Yaya Aliyu ya je gidansu da ita." Kucumar uba, Zakiya ta faɗa cikin karaje. Murmushi ya ce, "Menene abin tada jijiyoyin wuya? Ni yarinyar ta mun wallahi, don ko ban same ta ba na aure ta sai na huta da ita. Kalan skin ɗinta ya mun, sai dai ina tsoron Yaya Aliyu don na ga kamar son ta yake." Wani muguwar dariya irin ta Basawa Zakiya ta yi ta ce, "Na ji daɗi da ta maka, don na ɗauki alƙawarin ko ta halin ƙaƙa sai na auri Ya Aliyu. Ka bar min komai, zan yi bincike a kanta." Mubarak ya ce, "To shikenan, don ni in zan aure ta ma ina so, idan ba zan aure ta ba kuma ina so in lashi zumarta." Wani murmushin mugunta Zakiya ta ce, "Kada ka damu, ko sato ta sai mun yi, mu nuna wa iyayenta kuɗi sai mu aura maka ita. Don ina tunanin 'yar talakawa ce." Nan Mubarak ya ce, "To shikenan," sannan ya tashi ya fita. Da misalin ƙarfe 8 na dare, Sa Aliyu ya shigo falon su ya samu Sa'ade zaune a falo. Ya ce, "Mommy, ina Mommy da Hafsat?" Sa Aliyu ta ce, "Mommy na ɗaki tana sallah, ita kuwa Hafsat na ɗaki na tana game." Da sauri Sa Aliyu ya nufi ɗakin, nan ya sami Hafsat tana game tana dariya, kawai ta gansa kamar dirar Yesu. Kusa da ita ya zauna ya kalle ta ya ce, "Wa na kama?" Shiru ta yi tana zara ido. Can ta ce, "To ba kai ba ne kake take min ƙafa?" Murmushi ya ce, "Sai na gaya miki? Ai bai kamata a ce kin takura jikinki ba, ya kamata a ce kin ci abinci mai kyau, shi yasa na take miki ƙafa." Tana son ta kawar da zancen yasa ta ce, "Yauwa yaya, kira min baba mu gaisa, sai ka bani in game da yake cikin wayarka." Kallonta ya ce, "Ba zan kira ba." Ai sai ta hau kukan shagwaɓa haɗe da dire-dire. Nan ya kira mata babanta ya ce, "Don Allah ki daina wannan shagwaɓan," don ya lura ita kam ma bata san cewa shagwaɓar yana tayar masa da hankali ba. A hankali ta ce, "To bara na je na faɗa wa mom ba za ka kira min baban ba." Ya ce, "Ai ba za ki iya ba, abinda kunyan mom ɗin ma kike ji." Cewa ta yi ta lallaɓa sa ya kira baban. Hafsat ta yi ta yi amma sai ya ce shi ba zai kira ba. Daga baya kuwa ya miƙa mata wayar ya fita. Nan suka fara hira da baba, ya yi mata nasiha akan ta yi haƙuri da rayuwa da kuma ta riƙe mutuncinta. Sannan suka yi sallama. Ta fito daga ɗakin don ta kai wa Sa Aliyu wayarsa. Ta same su a falo har da mom. Nan ta je ta miƙa masa wayarsa, sai kallonta yake, idanuwansa sun canja kala. Mummy ta ce su je a yi dinner. Hafsat ta ce ta ƙoshi. Wani irin kallo ya bi ta da shi ya ce, "Me kika ci da har zaki ƙoshi?" Sunkuyar da kanta ta yi ta ce, "Na sha fura gun Sa'ada." Girgiza kansa ya ce, "Ban yarda ba, fura ba za ta iya ƙoshar da ke ba, oya mu je mu ci abinci." Murmushi Mommy ta yi ta kalle su cikin burgewa gami da sha'awa. Ta ce, "Kai babana, ka cika takura, dole sai ta ci abincin ne?" Kallon Hafsat ta yi ta ce, "'Yata, za ki ci ko kin ƙoshi?" Ta saci kallon sa Aliyu ta ga ya mata alaman kar ta ce ta ƙoshi. Ta ce, "Eh mom, zan ci." Murmushi Mommy ta yi don ta lura da abin da Sa Aliyu ya nuna wa Hafsat. Dining area suka nufa. Bayan sun zauna, mom ta yi serving ɗinsu. Nan suka zauna kowa ya fara ci, sannan aka dawo aka yi sallama, kowa ya wuce makwancinsa. Washe gari da misalin ƙarfe 6:30 na safe, Hafsat ce ta fito daga.
Daga ɗakin Sa'ada, kasancewar bayan sun idar da sallah Sa'ade ta koma bacci. Ita kuwa kasa komawa ta yi don ta saba a gidansu idan ta yi sallar asuba Laure za ta yi ta saka ta aiki zirga-zirga har ya sa ta saba. Zirga-zirga take yi a waiting parlour da part ɗin Sa'ada, gashi tana son ganin Sir Aliyu kuma bata san inda yake ba. Mom da ke part ɗinta ta ji motsin yayi yawa ya sa ta fito ta samu Hafsat zaune kan kafet ta yi shiru. A hankali Mom ta ce, "'Yata, yaya dai?" Da sauri Hafsat ta gaida ta, ta amsa cike da sakin fuska da walwala. Kan kujera Mom ta zauna ta ce, "Zo nan kin ji?" Ba musu ta je, hannunta Mom ta kama ta zaunar da ita kusa da ita ta ce, "Ki faɗa min me kike so, in dai kin ɗauke ni tamkar mahaifiyarki." A hankali ta ce, "Ina yaya yake? Ban gan shi ba." Murmushi ta yi ta ce, "Yana part ɗinsa, ƙila bacci yake, amma lokacin motsa jikinsa ya yi. Yanzun nan za ki gansa ya zo. Idan kuma kin matsu ki je ga kwana can ki bi part ɗinsa." Ta ce, "A'a Mom, ba sai na je ba." Murmushi ta yi don ta san da ƙyar ta je, don ta lura yarinyar akwai tarbiyya da kamun kai. Can Hafsat ta miƙe ta ce, "Na tafi gun Sa'ada." Mom ta ce, "To shikenan 'yata." Ta nufi ɗakin. Kafin ta isa ta ji ƙamshin turaren Sir Aliyu, ta juya suka yi 4S da shi yana sanye da kayan motsa jiki. Wani killer smile ya sakar mata, ita ma ta yi masa. Murya ƙasa-ƙasa ya ce ma Hafsat, "Kin tashi lafiya?" Turo baki ta ce, "Lafiya," haɗe da duƙawa ta gaishe shi. Murmushi yayi ya amsa tare da cewa, "Sarkin rigima. To menene kika wani tura baki? Gaya min kin ji?" A hankali ta ce, "Ba kai ba ne ban ganka ba sai yanzu." Kallonsa ya ce, "Sorry, ina part ɗina ne, ai gani nan yanzu na zo. Mu je ki raka ni gun exercise." Maƙe kafaɗa ta yi alamar ba za ta je ba. Ya ce, "To shikenan, za mu ɓata kuwa." Muryar Mom yayi ya ji tana cewa, "Auta, sai yanzu kika tashi har Hafsat ta riga ki tashi." Wani irin kunya Sir Aliyu ya ji. Ita kuwa Hafsat ta juya da gudu ta shige ɗakin Sa'ada. Shi ma kallon Mom ya yi sannan ya yi sum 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 ya wuce. Ita kuwa Mom murmushi ta yi a zuciyarta ta ce, "Allah sa dai kuna da rabon mallakar juna, don daga gani Hafsat sai ta canza maka aƙida. Gashi dama baka son raini, ita kuwa tana girmama ka. Don ko da za ta gaishe shi ma har sai da ta durƙusa. Amma zan ci gaba da addu'a Allah ya zaɓa maka abin da ya fi mafi alkhairi," ta faɗa sannan ta wuce. Bayan su Hafsat sun yi wanka suka yi breakfast, wanda Sir Aliyu bai zo ba don yana jin nauyin Mom. Sai dai Sadiq, shi kuwa Kabir yana school. Nan Sa'ade ta ja Fatima suka wuce islamiyyar su. Nan Sa'ade ta ja Hafsat suka wuce islamiyyar su. Sir Aliyu da ke bedroom ɗinsa ya ga fitar su ta window. Ba su jima da fita ba ya ji ƙarar an buɗe gate. Da sauri ya duba ko Sadiq ne. Ko Sadiq zai fita dan da mota, don an hana sa fita da mota ya yi ƙaranta a cewar Sir Aliyu. Kawai sai ya ga motar Mubarak ya yi parking. Hakanan Sir Aliyu ya ji muguwar faɗuwar gaba. Ya ji kuwa bai yarda da zuwan Mubarak ba, don ya san daga shi har Zakiya ba sa zuwa gidansu sai da dalili. Bai aune ba ya ga sun fito motar tare da Zakiya, nan ya sake mamaki, amma sai ya sake buɗe labulen windon don ya gansu sosai. A mamakinsa sai ya ga sun nufo saitin windon da yake. Da sauri ya saki labulen, har zai juya sai ya ji muryarsu suna magana ƙasa-ƙasa. Da sauri ya tsaya yana sauraron su. Ji yayi Mubarak ya ce, "Kin gane sis, idan kin je ki ce kin zo musu yini ne, ni na kawo ki, zan zo na ɗauke ki. Kin san Sa'ade da surutu, ki bigi cikinta ki ji ina ne unguwarsu da kuma iyayenta. Kin ga in talakawa ce ta kwana gidan sauƙi, sai mu yi musu ɓarin kuɗi. Kin gane?" Wata 'yar dariya Zakiya ta ce, "Babu damuwa, Allah ya sa zan iya, don mugun haushi suke bani daga Hafsat ɗin har Sa'ada." A hankali Mubarak ya ce, "Kin ga idan mun samu information a kanta shikenan. Sai mu bi ta gidansu, daga nan in ta yarda za ta aure ni ba matsala, idan kuma ta ƙi sai in saka a sato min ita na biya buƙatata da ita.
Dariyar mugunta Zakiya ta yi ta ce, "Kada ka damu, ni kuma ya Aliyu nake so, don in dai ina da rai ba zai aure ta ba, ko da ya aure ta kuwa zai sallame ta, bare ma ba zai aure ta ba, don ba zan bari ba." Mutuwar tsaye Sir Aliyu ya yi a gun, sai wani irin zufa da ya keto masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake maimaitawa, haɗe da jin faɗuwar gaba da ɓacin rai. A take idanuwansa suka yi jajajir suka ƙasƙance. Da sauri ya ja glass ɗin windon. A razane Zakiya da Mubarak suka juyo suka yi four eyes da Sir Aliyu. A take suka ji 'yan hanjin cikinsu ya kaɗa tsabar firgita da tsorata ganin yadda idon Sir Aliyu suka yi. Ita ma Zakiya ta tsorata sosai, musamman da ta lura da Sir Aliyu ya ji duk firar da suka yi. Bata aune ba suka ga Sir Aliyu baya bakin window. A razane ya ce, "Mu je mu koma mota, wallahi zagayowa zai yi. Kin san kuwa muka yi arba da shi kashina ya bushe." A sukwane suka nufi gun motar da suka yi parking. A daidai nan kuwa Hafsat da Sa'ade suka turo gate ɗin suka shiga ciki. Sir Aliyu kuwa da sauri ya fito daga part ɗinsa zai nufi ƙofar fita daga falo. Mom ta tsaida shi na, "Babana, lafiya?" Da sauri ta ce, "Ina zaka je na ga ranka a ɓace?" Cikin damuwa ya ce, "Mom, ki bar ni na je kada su gudu." Mom ta ce, "Su wane?" Da sauri ya ce mata, "Mubarak da Zakiya. Kar da su cutar min da Hafsat. Mommy, ki bari na je don Allah." Ya faɗa kamar zai yi kuka. Cikin mamaki Mommy ta basa hanya, ya fita a fusace kamar zai tashi sama. Ya fita ya hango har gate man ya buɗe za su fita. Da gudu ya koma ciki ya ɗauko key ɗin motarsa ya fito. Mommy na tambayarsa ina zai je, bai kula ta ba. Ya fito a sukwane, parking space ya wuce, ya hango su Hafsat za su shiga ciki. Da sauri ya shiga motar ya bata wuta, don ya alƙawarin ko gaban abbansu ne dama shine ƙarshe, to wallahi sai ya koya musu hankali. Da mugun gudu ya isa gidan su Zakiya. A parking space ya ga motar Mubarak, da alama suna ciki. A fusace ya shiga gidan. Ko sallama bai yi ba. Fuskarsa ba annuri ya samu Mubarak yana shan lemu. Ai yana ganin Sir Aliyu ya saki kofin lemun haɗe da miƙewa tsaye yana tari saboda ƙarewar da yayi. Shi kuwa Sir Aliyu gun Mubarak ya nufa gadan-gadan. Mom na ganin haka a fusace ta ce, "Lafiya zaka shigo min gida ba ko sallama?" Ko gun da take Sir Aliyu bai kalla ba. Fisgo Mubarak yayi ya ce, "Kana hauka ne?" Yana basa kyawawan maruka masu rai da lafiya. A take Mubarak ya fara ihu haɗe da cewa, "Mom, ki cece ni don Allah." Ita kuwa momin su tsinewa Sir Aliyu take haɗe da aibanta sa. Shi kuwa ko a jikinsa, dukan Mubarak kawai yake, yana masa dukar da ya san cewa ba zai taɓa mantawa ba. Bai daina suburbuɗansa ba har sai da ya kumbura masa fuska tukun, sannan ya nuna sa da yatsa ya ce, "Wallahi wallahi duk abin da ya samu Hafsat kai ne da Zakiya, don wallahi zan ajiye ƴan uwantaka a gefe na yi muku hukunci duk abin da kuka aikata. In har ka cika tantiri ba sai ka saka an sato maka ita ba ka biya, ba sai ka saka an sato maka ita ka biya buƙatar ka da ita ba, a'a, har gidansu za ka je da kanka gaban kowa sai ka ɗauko ta, amma fa idan za ka iya." Ita kuwa Zakiya part ɗinta da gudu ta rufe. Ko da Sir Aliyu ya juya ya ga babu ita, ya san guduwa ta yi. Cike da masifa momin su ta ce, "Sai na ɗau mataki a kanka wallahi, sai inda ƙarfina ya ƙare. Ai wannan zalunci ne akan wata banzar mace ma." A hankali Sir Aliyu ya kalle ta ya ce, "Mom, ina ganin girman ki, ki daina zagi na haka. Yaran nan ƙannena ne kuma na isa da su, idan sun yi laifi na hukunta su." Wani tsaki ta ja ta ce, "Wallahi." Bata ƙarasa ba ta ji muryar abban su Zakiya yana cewa, "Kin cuce ni Hajara, kin ɓata min tarbiyyar yara gabaki ɗaya, kuma na ji duk abin da Aliyu ya faɗa. Kina ji yaron ki ya ce zai sato yarinya ya yi masha'a da ita, amma har kina da bakin yin magana? Lallai kin cika." Cikin ɓacin rai Abba ya kalli Sir Aliyu ya ce, "Ina so ka je ɗakin Zakiya ka zane mun ita, umarni ya baka haɗe da miƙa masa umarni na baka," haɗe da miƙa masa wani spare keys, ya ce, "Ka buɗe ɗakinta idan ta rufe." Cikin sauri Sir Aliyu ya karɓa don dama haka yake so, duk da baya son dukan mace, amma ya ci alwashin sai jikin Zakiya ya gaya mata. Ita kuwa Mom ba bakin magana don ta lura abban su ransa a ɓace yake. Bayan Sir Aliyu ya nufi ɗakin Zakiya, Abba ya kalli Mom ya ce, "Hukuncinki zai biyo baya, don sai na ga yadda Sir Aliyu ya shigo, ni kuma na ji duk abin da ya faɗa." Wani harara ya kai wa Mubarak da ke kwance a ƙasa da kumburarrar fuska ya ce, "Allah ya shirye ka, Allah kuma ya gafarta maka." Jama'a, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Domin jin ci gaban wannan littafin, ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV. A huta lafiya.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.